Malam, mai tambayar mu ta farko tana tambaya ne akan wai shin malam, zan iya neman shika a wajen mijina saboda baya sallah?
Sallah ginshiƙin addini ne, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Haka ne.
Kuma aba ce da ke bambance tsakanin musulmi da kafiri da mushriki.
Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Imam Muslim ya rawaita yana cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Abin da ke bambance musulmi da mushriki da kafiri, musulmi na ɓangare guda, sauran suna ɓangare ɗaya, shine sallah. Shi na sallah, su ba sa sallah. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar.
Allahu akbar.
Alƙawarin da ke tsakanin musulmi da Allah shine yayi sallah, duk wanda baya sallah kafiri ne shi.
Allahu akbar.
Sai dai waɗanda ba sa sallah sun kasu gida biyu. Waɗanda sun musanta cewa sallah dole ce a kansu, ba sa ganin ta a matsayin wajibi, ba sa ma jin cewa Allah ya ɗora musu.
Yinta.
Yanzu kuma akwai ma waɗanda suke ganin cewa ba ma Allah balle ya ɗora musu wannan ɗawainiyar.
La hawla wala
Ko wanda sun yadda akwai Allah amma kuma ba su yadda cewa dole ne a kansu ba, sun musanta wajibcinta. Waɗannan biyun babu saɓani akan cewa kafirai ne su na asali.
Kafirai.
Irin waɗannan in sun mutu ba za a yi musu sallah ba.
Sallah ba.
Ba za a binne su a makabartar musulmai ba. Ko sakan ɗaya ba za a bar su zauna da mata musulmai ba. Amma musulmin da shi ya yarda cewa shi musulmi ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa sallah a matsayin wajibi, dole ne, ya yarda da Ƙur'ani, ya yarda da sunnar Manzon Allah, kaɗai dai wato shaiɗan ya masa fitsari aka saboda sakaci, saboda wasa, rashin kulawa da rashin damuwa da lamarin addini, shi yasa baya sallar.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne.
Ko kuma yana yin ta amma yana mata wato a sha ruwan tsuntsaye, wani lokaci yayi, wani lokaci ba zai yi ba. To wannan shi ma an samu saɓani tsakanin malamai.
A kansa.
Wasu suna ganin cewa a duk da haka ma kafiri ne shi, wanda shi ne mafi ra'ayin mafi yawa cikin ra'ayin mazhabar Hanabila. Yayin da jumhurul ulama ba sa ganin sa a matsayin kafiri, matuƙar dai yana musulmi, sallar ne kawai yake yin sakaci da ita. To kaga bisa ra'ayi na biyu wanda yake cewa bai kafirta ba, sallar ne kawai baya yin ta akan lokaci. Ba za mu ce miki cewa ki gaggawar rabuwa da mijinki ba. Sai mu ce yi amfani da dukkan damammakin da kike da shi, musamman irin damammakin da kike iya lallasa zuciyarsa, ki shawo kansa, ki masa wayo, ki karɓi kuɗi a hannunsa, ko ki sa shi ya yi wani abin da kike so. To yi amfani da waɗannan dabarbarun man baiwar Allah, duk cikin da'awa ne da biyayya, ki sa shi ya sallar. Ki haɗa da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya gagara, ki kai kukansa gurin wanda kin san yana jin maganarsa. Ki yi amfani da malaman da ke unguwarku ko ke garinku ko wanda yake saurarawa, a yi masa nasiha.
Gaskiya ne.
Ki haɗa shi da iyayensa. Ba wai ki yi amfani da dukkan makaman lokaci guda ba.
Eh, ƙwarai.
Amma dai Ki bi abin mataki-mataki har sai in haƙa ta kasa cimma ruwa, wato an kai wato magariyar tikewa.
Mataki. Sosai.
To a irin wannan yanayin ba za a ci gaba da zama ba, don gudun kada zama da maɗaukin kanwa ya sa mutum farin kai, musamman ma mata wanda miji yana da tasiri akan addininsu.
Kanwa, ƙwarai kuwa. Kawo Akan addininsu. Gaskiya ne.
Wannan shine abin da zan faɗa. Saboda haka tun dai ran gini tun ran zane. Don Allah in za a yi aure, ba wai kawai a ringa duba ya kammala digiri ko yana da aiki ko su waye iyayensa ba. Lallai a ringa bincika addinin mutum.
Gaskiya ne.
Hanyoyin bincika addini, za a ringa bincikan waɗanda yake rayuwa da su, yana sallah, yana kulawa da addini. Saboda duk wata gatar da ka yi wa 'yarka, duk wani kayan ɗaki da ka kai mata, duk wani bikin da aka sha, idan ya zamto cewa ƙarshe mijinta marar addini ne, to ka cuci 'yarka.
Domin ko ta daɗin rayuwar duniyar nan, in ba a yi wasa ba, wuta zai jagorance ta zuwa a gare ta. In har da gaske kana son ta, in har da gaske kai kayi imani da Allah da ranar lahira, to yi ƙoƙari ka ga wato ka shirya musu kuma yanayin da insha Allah lahirar su ma za ta yi kyau. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.